Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Yadda Abdullahi ya fita daga gidan mama ransa ɓace, haka ya je wa Hafsa cikin wannan fushin da ɓacin ran. Ko da ya shigo tana zaune a falo, sa Amira suna homework ɗinsu. Yau bata yi girki da daddare ba, sauran abincin rana ne ya ragu ba su cinye ba, sai sauran kazar jiya wanda tunda ta ga mai gidan bai kula ba, ta san ba zai kula ba. Kuma ko da ma ta yi abincin baya ci, ballantana ya bi ta kanta. Kansa tsaye ya shigo falon, ko takalmin kafarsa bai cire ba, da su ya shigo har tsakiyar falon. Su Amira suka tashi suka riƙe shi suna masa oyoyo. Kan Amira ya dafa, shi kuma Amir ya ɗaga shi sama yana masa wasa. Hafsa da ke gefe ta miƙe tana faɗin sanda zuwa. Dama bata sa ran zai amsa ba, kuma bai amsa ɗin ba, ya ja 'ya'yansa zuwa ciki. Komawa ta yi ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon, ta zabga uban tagumi kawai, domin abin na Abdullahi ya fara isarta. A can sai gasu sun fito da robobin ice cream a hannunsu, kowa ɗaiɗai. Dama ta ga ya shiga da wata bakar leda. Suka zo suna nuna mata, ta ce ta gani, masa sha abinsu. Sun zauna suna cikin sha kenan sai faɗa ya kaure tsakanin Amir da Amira. Wai ta taba masa ice cream ɗin shi, shi kuma ya cika fitina ya fara dukanta. Hafsa na zaune ta daka masa tsawa ya ƙi sararanta. Kawai su ta ce, "Amira, idan ya ƙara dukan ki ki mare shi tunda baya jin magana." Ita kuma Amira yana ƙara dukanta kawai ta saka hannu ta mare shi, ya ƙara sakin kuka. Ashe duk Abdullahi na ciki yana jin su. Bai fito ba sai da ya ji Amiran ta daki Amir ɗin, kana ya fito da sauri cikin ɓacin rai, har ya sauya kaya ya saka dogon wando baki da kuma wata ƙaramar riga fara. Ƙerere ya tsaya a gaban Hafsa yana faɗin, "Waye da ke shi?" Hafsa ta ɗago ta kalle shi kafin ta ce, "Dukan Amira yake yi, na hana shi ya ƙi ji, ni kuma nace idan ya ƙara taɓa ta to ta dake shi." Tsayawa kawai yayi yana mata wani irin kallo wanda sai da Hafsan ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Bai mata magana ba illa Amir da ya ɗauka yana lallashinsa kafin ya kalli Amira yana faɗin, "Mama na, kar ki ƙara dukansa, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa masa cikin taushin murya ya ce, "Komai zai miki, kar ki yarda wani ya ƙara cewa ki dake shi, ki dake shi, kin ji ko? Ƙaninki ne, ke ce babba, wata rana sai labari." Ya faɗa yana harara Hafsa wacce ta san da ita yake yi. Bata tanka masa ba, ya ja hannun Amira zuwa ciki, suka bar ta a nan da kallo ta bisu tana sauke ajiyar zuciya. Ranar dai sa Amira a wajen Abdullahi suka kwana, ita kaɗai ta kwana a cikin ɗaki. Abin yana damunta sosai amma ba ta da yadda za ta yi. Tunda ko za ta yi maganar duniyan nan Abdullahi baya tanka mata. Gashi ita kuma ba ta da ɗabi'ar gaya wani sirrin mijinta, balle ta gaya wani ko zai ba ta shawara. Subaya ma ta kira ta tana tambayar ta komai lafiya ita da Abdullahi, sai kawai ta ce mata komai ya wuce, saboda bata cika son faɗin wani abu da ya danganci aurenta ba. Cikin wannan zaman doya da manjan tsakanin Abdullahi da Hafsat wanda ta yi iyayenta domin ta ga komai ya daidaita amma abu ya gagara, sai kawai ta zuba wa sarautar Allah ido ta bar wa Allah komai. Yau ta kama ranar Juma'a ce, bayan Samira sun dawo daga makaranta, mai mashin ɗinsu ya sake kwasar su zuwa gidan mama tare da kayan su da kuma uniform ɗin haddar ta Asabar da Lahadi, tunda a can Abdullahi ya saka su. Ranar Juma'a suke tafiya can gidan mama, sai Lahadi kuma da daddare Abdullahi ya je ya ɗauko su. Tun bayan tafiyar su gidan ya yi wa Hafsa shiru, sai kawai ta tsiri wankin kayan yara da kuma nata. Sai gab da magariba ta gama, tana gamawa ta faɗa wanka, jikinta ya yi mata wani nauyi. Bayan ta gama wanka sai ta ɗauro alwala ta fito ta shafa mai, ta saka riga da siket na wani boyel wanda Abdullahi ya ɗinka mata shi lokacin da za su je Kaduna da Zanniratu ta haihu. Kayan sun yi mata kyau sosai. A lokacin haka Abdullahi ya dinga yaba kayan da ta yi, shi yasa ta saka su yau don tana so ta jawo ra'ayinsa. Ba ta yi kwalliya ba, ta bari sai ta idar da sallah tukunna. Ta shimfiɗa sallayar ta da sallah. Raka'ar farko ta ji wayarta da ke falo ta ɗauki ƙara. Tana sallah tana ji ana kiran wayarta. Haka kurum ta ji gabanta na faɗuwa. Da ƙyar ta salallame sallar ta fito falo da sauri. Saman ɗaya daga cikin kujerun falon ta ajiye wayar ɗazu da suka yi magana da Umman Sadiq daga Gusau. Da sauri ta ɗauka, ganin Ammi ce ta kira ta har sau 5. Hakan ya sa jikinta haka kurum ya fara rawa. Ballantana ma tun ɗazu take ta kiran layin daɗi bata shiga ba. Daga baya kuma sai ta ji wayar tana kashe. Ta kuma kira Ammi har sau 4 amma bata ɗauka ba. Tun lokacin jikinta ya bata babu lafiya. Kiran ta bi baya sai da wayar ta kusa katsewa, kana Ammi ta ɗaga kiran cikin sanyin murya ta ce, "Autana, ina kika shiga kika bar wayar ina ta kiran ki shiru?" Yadda Hafs ta ji muryar Ammi ya sa kafarta ta fara rawa. Da sauri ta nemi gefen kujera ta zauna tana faɗin, "Ammi, kin kira ni ina sallah ne. Lafiya na ji muryar ki wani iri? Ina daɗi na? Nayi ta kiran wayarsa tana kashe. Ke ma na yi ta kiran ki baki ɗaga ba. Wani abin ne ya faru?" Ammi ce ta ce, "Auta, irin wannan jerin tambayoyi haka wanne kike so na fara amsa miki?" Hafsa ta ce, "Duka Ammi."
Ajiyar zuciya Ammi ta sauke kafin ta ce, "Dama ba wani abu ba ne, daɗin ku ne bai da lafiya tun jiya da daddare, hawan jininsa ne ya tashi. Haka muka kwana, da safe muka tafi asibiti, a can ma muka wuni, sai yanzu ne muka dawo gida." Da sauri Hafsa ta miƙe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi, shine ba a kira ni an gaya min ba?" Ta faɗa cikin matsanancin damuwa. Ammi ta ce, "Shi ya hana, ya ce kar na kira ku ke da Hadiza, ya san ku da ruɗewa, yanzu hankalinku zai tashi. Jikin da sauƙi, ga har mun dawo gida. Lokacin muna asibiti ne ban ɗaga kiranki ba, bayan mun dawo ne na kira ki, daga baya sai na kira mijin naki, yanzu nan ma muka gama magana da shi." Hafsa ta ce, "Wayyo daɗi, Amina, ya jikin nasa? Ya ji sauƙi? Yana iya cin abinci ko barci yake yi?" Ami ta yi dariya kafin ta ce, "Kai autana, irin waɗannan tambayoyin fa. Ki bari idan kika zo kya gani. Abdullahi ya ce min yana hanyar zuwa gida, zai ɗauko ki ku taho tare." Hafsa ta ce, "Ammi, ki gaishe min da daɗi, sai mun zo kin ji, dan Allah ki bashi abinci ya ci ya ƙoshi." Ammi ta ce, "Oh, ni da ke da Hadiza ban san wanne ne yafi son daɗin nan ba. Ita ma da na kira ta faɗi take yi wai amma ya ci abinci, ya yi barci, ya jikin nasa, ki bashi abinci ya ci, kar ki bar shi da yunwa. Hala kun fi ni son mijin nawa da kuma yadda zan kula da shi ko?" Ammi ta ƙara shafaɗa cikin zolaya tana dariya, ganin yadda mahaifinsa Hafsan ke ta dariya shi da ƙaninsa Alhaji Mustapha. Tura baki Hafsa ta yi kafin ta ce, "Mu dai mun fi son daɗin mu." Ammi ta ce, "Eh lallai, bari ki zo sai daɗin naku ya zaɓa ko ni ko kuma ku." Daga haka ta yanke kiran tana mita ita kaɗai. Alhaji Hamza da ke zaune a kan gado a cikin ɗakinsa, bayan da ƙaninsa Alhaji Mustapha ya ƙara masa filo a bayansa. Farin dattijo ne mai kima dattako, ɗan kimanin shekaru 63 a duniya. Fuskarsa tana cike ne da yalwar fara'a da haiba. Cikin muryar ciwo ya ce, "Banda abinki zinariya, wa zai haɗa mata da 'ya'ya? Kowa matsayinsa daban. Koko Mustapha?" Alhaji Mustapha na dariya ya ce, "Haba, ina ma za a haɗa, ai sai ana son mata ake son 'ya'yanta." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Allah baban Abdul, iya yin yaran nasa ne ya ishe ni. Kowace ta ishe ni da Ammi, don Allah ki ba daɗi abinci ya ci ya ƙoshi." Ta faɗa tana kwaikwayon muryarsu. Dare ce ta kama Alhaji Mustapha da Alhaji Hamza ganin yadda Ammin ta yi. Hafsa kuwa bayan Ammi ta kashe wayar sai ta sulale a kan kujera ta zauna, tausayin daɗin nata ya ishe ta, sai ga hawaye na zubo mata, ta tuna shekaran jiya da damuwa ta yi mata yawa shi ta kira, suka sha hirarsu, har yana zolayarta da yake sunan marigayiya Ayya aka sa mata, wato mahaifiyarsa, shi yasa ya fi santa da ji da ita, komai ya samu mamana, shi yasa tun tana gida akwai shakuwa sosai a tsakaninsu. Wani lokacin Ammi ta yi faɗan irin ko da yaushe yana tare da ita, tana faɗin, "To wallahi wata rana Alhaji Hafsa dai aure za ta yi ta barka, tunda dukkanin su mata ne." Shi ko sai ya ce babu komai, mijinta zai dinga kawo ta ina ganin ta, domin zan gaya masa matarsa ba irin sauran mata ba ne, autar Hamza ce kuma uwa take a gare shi. Idan ya faɗi haka daga Ammin har Hafsa dariya kawai suke yi. Ai kuwa lokacin da Hafsa ta kawo Abdullahi sai da Alhaji Hamza ya gaya masa ya kular masa da mamansa kuma autarsa Hafsatu. Tana cikin wannan tunani ne ta ji sallamar Abdullahi a cikin falon. Ta yi zurfi cikin tunani bata ma ji shigowar tasa ba. Dago ido ta yi ta kalle shi, yana sanye cikin wata blue ɗin shadda mai kyau da yarari da kuma tsada, riga da wando ɗinkin zamani. Kafarsa na sanye cikin buɗaɗɗen takalmi, haka kansa sanye cikin hula mai kyau da tsari. Ganin fuskar Hafsa tana hawaye sai da gabansa ya faɗi, da yake akwai wuta shi yasa ya samu damar ganin hawayen nata. Cikin mamaki ya mamanta da faɗansa da fushinsa ya ce, "Hafsa, lafiya kike kuka?" Jin haka yasa zuciyarta ta ƙara rauni kamar wacce aka ce daɗin nata ya mutu. Kawai ta miƙe ta isa ga Abdullahi, sai ji yayi kawai ta faɗa jikinsa ta rungume shi lokaci ɗaya tana sakin wani kuka. Da sauri ya tallafe ta jinyar ta sakar masa jikinta. Hannuwansa shi ma ya saka duka biyun ya zagaye ta da shi yana sauraron kukan nata. Cikin sanyin murya ya ce, "Wannan kukan fa, wani abu ne ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Abban Amira, daɗi ba shi da lafiya yau, Ammi ta ce asibiti suka wuni." Ta faɗa tana ƙara shigewa ƙirjinsa. Ajiyar zuciya ya sauke jin abin da ta ce. Da farko hankalinsa ne ya tashi, yana tsoron ko wani abin ne ya faru. Bayan ta ya shiga bubbugawa alamar lallashi yana faɗin, "Ya isa, to menene abin kuka kuma? Mun yi magana da Ammi kuma ta ce min da sauƙi, kuma ma yanzu dawowar da na yi domin ke ne don na ɗauke ki mu je mu duba shi." Ya faɗa cikin sigar lallashi. Sauran ɗagowa Hafsa ta yi tana faɗin, "Yauwa, to mu je." Ta faɗa cikin ruɗewa. Kallonta ya yi kafin ya ce, "Haka za mu tafi fuskar ki duk hawaye?" Jin haka yasa ta kwasa da gudu zuwa ɗaki, ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskar ta fito falo, ta ɗauki wayarta tana faɗin, "Na wanke hawayen abban Amira." Yana tsaye yana kallonta cikin mamaki, ganin kamar bata cikin nutsuwarta. Ganin haka yasa ya ce, "Ɗauko makullin gidan." Da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko ta miƙa masa ya karɓa suka fito daga ɗakin. Shine ya kulle ɗakin ya haɗa har da kicin. Kana suka fita waje, dama bai shigo da mashin ɗinsa ciki ba. Tana tsaye saka ki ya kulle gidan, Kana ya hau mashin ɗin ya yi masaki ya karkata mata yana faɗin, ki riƙe ni idan zaki hau, domin na ga har yanzu baki ƙware wajen hawa mashin ba, duk da ita mijinki ya mallaka. Bata ma tsaya sauraron sa ba, kawai ta dafa shi da hannuwanta duka biyu ta haye mashin ɗin, ya ja suka fara tafiya. Sun hau titi kenan iska ya fara kaɗawa cikin wani yanayi wanda ke sa masoya cikin wani shauƙi wanda su kaɗai ke iya ganin irin yanayin. Jin wannan iskar ya sa kawai Hafsa ta kwanto a jikin Abdullahi ta nannaɗe shi, ta saka hannuwanta duka biyu ta zagayo da su ta cikin jikinsa. Lokaci ɗaya ta mai da kanta bisa bayansa ta kwanta tana mai da numfashi. Gaba ɗayansa tare suke sakin numfashi saboda yadda jikinsu ya haɗu waje ɗaya cikin wani irin kasala da wani irin soyayya wacce sai ma abota soyayya da kuma ƙauna kaɗai ke iya ganewa. Abdullahi ya limshe ido ya buɗe cikin sanyin murya ya ce, Hausi, kina so ki saka mu yi hatsari ne? Ya faɗa cikin wata murya mai cike da shauƙi. Cikin shagwaɓa Hafsa ta ce, sanyi nake ji, to ko in tashi ne? Ta faɗa tana ƙoƙarin sakin shi. Da sauri ya ce, kwanta abinki, wa zai hana Hafsatu kwanciya a jikin Abdullahinta? Kalamansa sun sanyaya mata rai sosai har bata san lokacin da ta yi murmushi ba ta ce, Allah na gode maka da ka saka mijina ya yafe min laifina. Jin haka yasa kawai sai ya ɗan murmusa, sai lokacin ma ya tuna da suna faɗa. Har suka kai Tudun Wada babu wanda ya sake yin magana, sai dai zuciyoyinsu da ke bugawa lokaci ɗaya. Har cikin harabar tangameman gidan su Hafsa Abdullahi ya shiga da mashin ɗinsa. Gidan su Hafsa gida ne da ya amsa sunansa gida mai kyau da tsari. Harabar gidan motocin Alhaji Hamza ne guda uku, sai ta Ammi guda ɗaya. Karkata mata mashin ɗin Abdullahi ya yi, ya taimaka mata ta sauka, ta tsaya ta jira shi har ya kafe mashin ɗin. Sai da suka gaisa da baba mai gadi kana suka nufo cikin gidan. A falon gidan babu kowa. Hafsa ta kalli Abdullahi tana faɗin, kila Ammi tana ɓangaren daɗi ne, bar na shiga na gaya mata. Kai ya gyaɗa mata kafin ta wuce wani ɓangare da ke cikin falon. Shi kuma sai ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Can sai ga 'yar aikin Ammi ta shigo falon. Ganin Abdullahi ya sa ta rankwafa tana gaishe shi. Ya amsa cikin kau da kai. Ruwa ta kawo masa da lemu ta ajiye, da yake a ƙoshe yake bai ko kalli ɓangaren ba. Hafsa kuwa da gudunta ta ƙarasa shiga ɗakin daɗin nata tana faɗin, daɗi, daɗi na. A haka har ta shiga bedroom ɗin. Ammi da ke tsaye gefen Alhaji Hamza tana bashi fruit, Alhaji Mustapha kuma na gefensa zaune suna hira, sai ga Hafsa ta shigo kamar daga sama tana kiran dadinta. Alhaji Hamza ya ɗago kansa yana faɗin, gani nan mamana. Ya faɗa yana miƙo mata hannu. Da sauri ta ƙarasa gabansa har tana ture Ammi wacce ta saki baki tana kallonta. Kusa da shi ta zauna ta riƙo hannuwansa tana faɗin, Allah sarki daɗi na, duka rame, sannu kaji. Haka take ta faɗa hawaye suna gangaro mata. Alhaji Hamza ya saka hannu yana sharewa Hafsa hawaye. Lokaci ɗaya yana faɗin, to kuma meye na kuka mamana? Baki ganni ba na ji sauƙi sosai, na ma warke har gudu zan iya yi fa. Ya faɗa cikin zolaya. Murmushi Hafsa ta yi kafin ta yada kanta gefen kafaɗarsa tana faɗin, Allah ya baka lafiya daɗi na. Yana murmushi yana shafa kanta yana faɗin, amin amin mamana. Ammi da ke tsaye ta taɓe baki tana faɗin, masu daɗi manya shi kaɗai kika gani ko? Ga babanki Mustapha zaune kin wuce shi ko? Sai a lokacin ne ma Hafsa ta ga Alhaji Mustapha, kunya ta kama ta, ta tashi tsaye tana rufe fuska tana faɗin, la abba wallahi ban ganka ba, ina wuni, ya gida, ya su mama Maimuna da Hajiya Gaje. Yana dariya ya ce, ina fa za ki ganni mama, ai sai kin gama da daɗin naki, lafiya kalau, ya mai gidan naki? Hafsa ta ce, lafiya lau abba, tare muke da shi. Baki sake suke kallanta. Ammi ta ce, tare kuka zo da shi, to kuma kika bar shi a ina? Hafsa ta ce, yana falo, na ce bari na shigo na gaya miki. Salati Ammi ta saki kafin ta sakar wa Hafsa da uwa tana faɗin, kin ci gidanku Hafsa, yanzu fi sabilillahi kin zo tare da mutum amma ki bar shi a falo ke kika shigo ciki, mintin ki nawa da shigowa? Tura baki Hafsa ta yi kafin ta ce, to ba mantawa na yi ba, na kagu ne na ga daɗi na. Ammi ta zabga mata harara. Alhaji Hamza ya kalli Ammi yana faɗin, ki mata a hankali mana, baki ga yarinya bace mamata, maza ki je ki shigo da shi Abdullahi, ai shi ma ɗan gida ne, ya faɗa da sigar lallashi. Baba Mustapha ya ce, yaya, wace ce yarinyar? ‘Ya'yanta bifa. Alhaji Hamza ya ce, a to ko ‘ya'yanta 10 ne, mamata a yarinya nake ɗaukar ta, ko zinari a yarinya nake ɗaukar ta, ballantana mamana. Ammi ta saki murmushi kawai. Baba Mustapha ɗin ma dariya yayi. Hafsa ma sai ta dara kana ta fice daga bedroom ɗin. A zaune ta samu Abdullahi yana ta latsa wayarsa. Zuwan ta yasa ya ɗago yana kallon ta cikin kunya ta ce, ka yi haƙuri abban Amira, ganin daɗi ne yasa na manta da kai a falo. Miƙewa yayi yana faɗin, ai babu komai tun da daɗin mu ne, ya faɗa cikin zolaya. Gaba ta shige ya bi ta a baya har zuwa ɓangaren daɗi. Da sallama Abdullahi ya shiga bedroom ɗin daɗi. Hafsa na gaba yana binta a baya har gaban gadon daɗi. Ammi ya fara gaisarwa bayan ya duka har ƙasa. Ammi ta amsa tana faɗin, Ka yi haƙuri Abdullahi, shirman matarka ce. Maimakon tun shigowar ta ce tare kuke, amma bata ce ba. Sai ta gama hirar dadinta. Sai ma da baban Abdul ya tambaye ka ne kana ta ce wai tare kuka zo. Abdullahi ya dukar da kai kawai yana murmushi. Dadi ya ce, ke dai Zinariya kina son rura wata wutar. Abdullahi da mamana duka ɗaya ne. Abdullahi ya yi murmushi kafin ya ɗago da kansa yana faɗin, ina wuni Daɗi, ya ƙarfin jikin naka? Dadi ya miƙo hannu yana faɗin, ya kanan Abdullahi, zo ka zauna kusa da ni kamar yadda mamana ke yi. Duk ɗaya na ɗauke ku kaji? Baba Mustapha ya ce, tabbas wannan haka yake. Abdullahi ya miƙe yana gaida Baba Mustapha, ya amsa yana tambayar sa Amira. Ammi ta ce, ai suna gidan mama, gobe suna da hadda. Baba Mustapha ya ce, masha Allah. Kusa da Daɗi Abdullahi ya zauna, Dadi ya riƙo hannunsa yana faɗin, Abdullahi ya gida, ina matata take ne? Kar dai ta ji tsoron faɗan Zinariya ta ta ƙi dawowa. Abdullahi yana dariya ya ce, haba Daɗi, ai ita ba ta da tsoro. Amaryar taka suna gidan mama, gobe suna da hadda, amma ka sha kuraminka, za ta zo ta gaishe ka da kayan dubiya. Dadi ya saki murmushi yana faɗin, yauwa yanzu na ji batu. Ammi dai tana gefe tana murmushi ita da Hafsa. Nan Daɗi suka ƙara gaisawa da Abdullahi sosai, ya yi masa ya jiki, ya ce da sauƙi. Shi kuma yana ta tambayarsa wajen aikinsa yana ba shi amsa. Ammi da Hafsa fitowa suka yi falo suka bar su suna hira. Farfesun kayan ciki Ammi ta saka wa Hafsa tana ci suna hira, har Hadiza ta kira waya suka yi magana da Hafsa. Ta ce gobe ita ma tana tafe. Sai wajen ƙarfe 10 da wani abu kana su Hafsa suka baro gidan. Shi ma sai da Dadi ya ce su tashi su tafi gida, dare yayi. Baba Mustapha ya riga su tafiya. Kula guda Ammi ta cika wa Hafsa da farfesun kayan ciki, ta ce idan sun je gida su ci ita da Abdullahi. Dadi ma faɗi yake, Zinariya kin zuba musu kuwa? Ki zuba musu ta tafi da shi mana. Ammi da ta gaji cewa ta yi, to ko za ka tashi da kanka ne ka zuba musu? Sai yayi dariya ya ce, ke dai za ki zuba musu Zinariya. Daga Abdullahi har Hafsa dariya suka saka. Inda sabo Abdullahi ya saba ganin diramar Ammi da Dadi kan 'ya'yansu, domin shi ma kamar ɗan gida ne. Shi yasa ko Nazifi ya ce wani abu kan iyaye masu kuɗi sai ya ƙaryata, domin iyayen Hafsa mutane ne masu dattako, ba irin iyayen Sakina ba. Kamar tafiyar farko, wannan karan ma ƙara ɗane mai ta yi, suna tafa iska na hura su cikin wani shauƙi da muradi mai girma. A haka har suka isa gida, ita ta sauka ta buɗe gidan tana riƙe da ƙaramar kular da Ammi ta saka masa farfesun kayan ciki, shi kuma ya shiga da mashin ɗin cikin gida. Tare suka buɗe ɗakin suka shiga, Hafsa ta buɗe kicin ta ɗauko plate ta zo ta zuba wa Abdullahi ya ci kaɗan, suna yi suna hira jefi jefi, duk game da ciwon Daɗi ne. Bayan ya gama ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, yau dai ya yi wanka da ruwan zafin da ta saka a kettle. Bayan ya fito ita ma Hafsa ta shiga, tare suka yi sallar isha'i ya ja musu jami'i. Bayan sun kammala suka yi shirin kwanciya, kowannensu ya saka kayan barci. Abdullahi ya saka riga da wando, ita kuma Hafsa ta saka wata rigar bacci mai kalar pink wacce iyakar ta gwiwa, kuma shara-shara ce ana ganin komai na jikinta. Abdullahi na kwance yana kallon Hafsa da ke gaban madubi tana fesa turare, ya daga kansa yana faɗin, ni kam Hausina, yau kuma Audun naki kike jawa aji? Hafsa ta saki murmushi kafin ta ce, wace Hausi ta jawa mai babban suna aji? Ga nan tafa gare ka mijina, ta faɗa cikin wani shauƙi da soyayya. Murmushi kawai ya sakar mata. Hanyar fita falo ta nufa, ya ɗago yana faɗin, ina kuma zaki je? Hafsa ta ce, kicin zan rufe sai na kashe mana wuta na rufe ƙofa. Da sauri ya tashi zaune, lokaci ɗaya ya sako daga kan gadon yana faɗin, kar ki fita a haka. Bar ni na je na kulle, ina ki ɗin? Hafsa ta ce yana kan firij a falo. Fita yayi ta bi shi da kallo, a cikin ranta tana addu'ar godiya ga Allah da ya sassauta fushin Abdullahi a kanta. Kicin ɗin ya fara kullewa, kana ya shigo falon ya kashe kwan waje, kana ya kashe na falo ya rufe ƙofar da ki, kana ya koma cikin bedroom ɗin ya iske Hafsa ta kwanta ta ja blanket ta rufe jikinta da shi. Murmushi kawai ya saki kafin ya kashe lantarkin ɗakin ya hawo gadon shi ma ya shiga cikin bargon. Riko Hafsa yayi ya jawo ta jikinsa, a tare suka saki ajiyar zuciya domin dukkaninsu sun yi kewar juna. Yana ta bayanta ne ya saka kansa cikin wuyanta yana hura mata iska cikin wani salo, sai zallewa take yi tana kankame hannuwansa. Cikin wata irin murya ta ce, Abban Amira, ta ja sunansa cikin wani yanayi kamar mai raɗa, cikin wani salo kuma cikin shaƙewar murya kansa na cikin wuyanta yake faɗin, na'am Hausina. Hafsa ta juyo da kanta suna kallon juna. Limshe ido yayi kafin ya ƙara buɗewa cikin wani irin yanayi ya ce, ina jin ki, ya aka yi? Kallonsa ta yi ta ce, don Allah ka yi haƙuri bisa duka laifin da na aikata maka. Wallahi ba da son raina bane Abban Amira, ka yafe min. Ta ƙara faɗa kamar za ta saka kuka. Kankame ta yayi cikin sakin numfashi ya ce, ya isa, kar ki sake cewa komai. Cikin muryar rauni Hafsa ta ce, kana fushi da ni Abban Amira, ka saka ni ku. Bata ƙarasa ba, Abdullahi ya sa hannu ya rufe mata bakinta. Sannan ya ɗago kansa yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta da ɗan hasken farin watan da yake shigowa ta cikin labulen windon nasu. Hannu ya saka yana Shafa fuskar ta ya ce, "Kin san me yasa na yi miki wannan hukuncin?" Bai bata zarafin magana ba ya ce, "Saboda na nuna miki kuskurenki. Kuma abu mai girma mafi muhimmanci shine bana son wata rana ki raina ni ko kuma wata rana na zama ni ne a ƙasanki. Bana son a wayi gari wata rana na faɗa a gidana kuma a ƙi amfani da shi. Bana so ki raina na Hafsatu, shi yasa wani lokacin zaki ga na koma miki masifaffen namiji. Ba laifina ba ne, ke ma ba naki ba ne. Kawai bana son wata rana ki zama ina faɗa kina faɗa ko kuma in ba da umarni ya zama abin banza." Ya faɗa cikin wani raunin murya. Hafsa ta yi masa ƙuri da ido kafin ta murmusa, hannunta da ke yawo akan fuskar sa ta damƙe tana faɗin, "Ta yaya Hafsatu za ta raina gwarzon maza kamar Abdullahi? Ta yaya kake tsammanin zan iya raina ka? Kana tunanin akwai wata rana da za ta zo na ji kai ba shugabana ba ne? Ko kana tunanin irin tarbiyyar da su Ammi suka bani kenan?" Ta ƙara she faɗa cikin sanyin murya. Rungume ta yi yana faɗin, "Ko ɗaya bana tantama ga tarbiyyarki, kuma bana ja da cewa ke mace ce ta gari. Ba zan iya sakin jiki ba ne, sai dai kawai ki ƙara haƙuri. Wani lokacin ina da fushi da kuma zuciya." Hafsa ta ƙara ƙanƙame tana faɗin, "Babu komai mijina, ina son ka kuma zan ci gaba da zama da kai a yadda kake. Ina mai tabbatar maka ni Hafsatu ba zan taɓa raina ka ba, ko da yaushe kai shugaba ne akan Hafsa." Tana rufe baki ta ji yayi kisan ɗinta, ita ma sai ta yi kisan ɗin shi. Daga haka kawai ya ja musu bargo suka dunkule waje ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya